Da Ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku, abin da rige ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, waye mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukanku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku ba ga tsirecin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin suratul nisa'i, ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko ƴan kanzagin su, ko ƴan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su yau a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan dan ku kare su ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar ka tafi ka tafi har ka mutu kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4 bayan 4 dole za ka mutu. Allah dukan mallawan Kalarawi wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallawan Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki ya aka yi, ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin ko ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai me? Zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansa da gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har za ka je inda huɗu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba in dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai. Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da yi da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matuƙar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matuƙar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da kila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai din, dan na san cewa faɗin daidai din ya zama wajibi a kaina. A nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu wanda zai jarinta ne ya faɗa musu ba. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa iki. Amma abin da yake faruwa shine duk malamin da ya kai wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana buƙatar malami mai wa'azi sama da buƙatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya ɗaga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin sa ke da tasiri ba. Da haka a nan gurin Ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da sama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da ban gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kar in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu, na iya fin su shekaru, a cikin su a sami wannan da fi na fahimta. Na iya fin su ilimi a wani ɓangaren, a cikin su a samu wani ya ɗara ni ilimi a wani ɓangaren. Na iya fin su, ka iya fin su ilimi, amma su fika ƙwarewa a wani ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimarsa jin sauran mutane dan ya haɗa ra'ayinsu da nashi, ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna ƙoƙarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo saɓani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana ƙoƙarin nesantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke sufu fi al-ikhtilaf, a iyan saɓani a kansu, wanda wani baya wani inkari a ciki. Masail na ijtihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Akwai masail wanda ba a wato dole ne za a yi bayanin su, ko da an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki, abin da ya shafi ijtihadi baya shiga ciki. Da haka nan gurin nake kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga Ubangiji lokaci bayan lokaci, ƙara himma wajen ƙara neman ilimi da ƙara ƙwazo wajen babun neman ilimi. Ubangiji ta'ala ya mana gam da ƙasar.
Ka koma zuwa ga Allah. Abu na biyu shine rashin gyara ƙasa. Idan na ce rashin gyara ƙasa, ya ɗauki abubuwa da yawa, abubuwa birjik. Daga ciki akwai rashin aminci da jami'an tsaron da muke tare da su a Najeriya. Ba mu da aminci da jami'an tsaro wallahi. Akwai masu ƙoƙari bayan Allah waɗanda ake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da su, amma su ne ‘yan ƙalilan ‘yan tsiraru, kuma a gurin da ake wannan abun suna fuskantar takura da matsala saboda an gane su ‘yan san ai gaskiya ne. Da yawa daga cikin masu harkar jami'an tsaro miyagu ne, da su ake haɗa baki ake wasu abubuwa da yawa daga cikin wannan bala'in da yake damu. Idan ba haka ba, trillions nawa, millions nawa, billions nawa ake kashewa akan hukumar custom da hukumar immigration, amma ya aka yi makamai suka yi yawa a hannun al'ummar Najeriya? Ina controller na custom gaba ɗaya na Najeriya? Ya kamata shugaban ƙasa ya tuhume shi, shi kuma ya tuhumi kwamandojinsa na jiha, ya aka yi makamai suke yaɗuwa? Ya tuhumi waɗanda ya tura bodoji, domin waɗannan makaman ba daga saman bakwai ake watso su ba. Imma a shigo da su ta ruwa, imma a shigo da su ta kafa a mota, ko kuma a jirgin sama. Ina hukumar bincike ta DSS? Kuna nan kuna bin mutane akan abin da bai ka taka kara ya karya ba, amma akan basifar da take tunkarar ƙasa na yawan makamai a hannun mutane da yadda ya yaɗu a hannun jama'a. Yaro ƙarami ba fulatani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro ƙarami ba fulatani wanda ko A ba zai iya rubutawa ba, amma ya iya sarrafa AK-47. Ƙarya kuke yi wallahi akan abin da kuke na jagoranci da shugabanci a Najeriya. Wallahi ba mu yadda da ku ba. Yaro ba fulatani wanda baya iya rubuta A ko B, amma ya san yadda zai sarrafa AK-47 ya harbe mutane ya karɓi miliyoyin kuɗi. Kuna nan a ofisoshi ana turo muku salary da allowances, ba kowa mutane aiki. Munafukai wallahi, duk wanda baya aiki akan abin da aka ɗora masa, muna addu'a Allah ya tsine mishi albarka ya tarwatsa shi. Saboda haka jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Ku ne wanda wannan ragama take hannunku. Kun hana kowa mallakar makami don ya kare kansa, kun ce ku za ku kare dukiyoyin al'umma.
Ku za ku kare kasuwanninsu, ku za ku kare guraren ibadarsu, ku ne za ku kare komai nasu, amma kun gagara, kun gaza. Shugaban ƙasa, ka binciki Inspector General of Police, shi kuma ya binciki kwamishinoni da ya turo jiha, su kuma su binciki DPOs da suka tura a gurare a unguwannin mutane. Me yasa ake cutar da al'umma a ƙananan abubuwa, amma manya-manyan abubuwa da suka shafi ƙasa an kasa ɗaukar mataki a kayansu? A kan rediyo, a kan waya, wannan ba ka da receipt, sai a kulle ka kai kwana 10, kai kwana 20 ko kai kwana 100 ko a saka ka a prison. Amma ga wani can da AK-47, babu abin da ya dame shi, ba abin da baya shiryawa a Najeriya. Wannan irin jagoranci da security muke da shi a ƙasar nan? Saboda haka muna bincikar shugaban ƙasa ya binciki manya-manyan wanda suke riƙe da harkar tsaro a ƙasar nan. A binciki chief of staff na sojoji, shi kuma ya binciki kwamandojin da suke ƙasa na jihohi, su kuma su binciki waɗanda suke ƙasansu daga cikin sojoji, me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa da mu? Saboda haka wannan sai an bi wannan matakan. Qayyim ko Imam Ibn Taymiyyah, ɗaya daga cikin waɗannan malamai guda biyu, suka ce wajibi ne akan shugaba ya kula wa mutane alkulliyatul khams, abubuwa guda biyar. Daga cikin abubuwan nan, babban na farko shine a kula wa mutane da rayukansu, a daina kashe su haka kanan, katilan zari'an, kisan gilla da kisan kare dangi. Dole shugaba ya sa hannu ya kula da wannan. Dole shugaba ya kula da dukiyoyin mutane, a daina cinyewa mutane dukiya ba gaira ba sabab. Don haka jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah, shugaban ƙasa da duk wasu shugabanni su bincike ku akan menene yake faruwa a ƙasar mu, ba mu yadda da ku ba. Daga cikin wannan akwai gyara ƙasa ta hanyar samar da aikin yi. Waɗannan matasa, wallahi tallahi, wasu daga cikinsu ba ɗabi'unsu ba ne. Tunanin za a ba shi 10,000 ko 30,000 ko 40,000, wannan ya sa ya shiga cikin wannan harka. Sai idan an kama su ana hira da su, idan kana jin maganganun wani abin sai ka tausaya musu. Za ka ji cewa akwai talauci na masifa da ya yawa a ƙasar wanda ya haifar da wannan bala'i. Masana tattalin arziki, masu bincike akan haka tattalin arziki, suka ce abubuwa guda uku idan da za a samu ma'aikatu da za a sarrafa su a Najeriya, sai ya ɗauke rabin 'yan Najeriya daga talaucin rashin aikin yi. Na farko, tumatur. Wannan tumatur ɗin da kuke gani, tumatur ɗin da muke shukawa da kuke gani, wallahi inda za a sarrafa shi da yadda za a buɗe ma'aikatu da kamfanoni, ya ishi mu samar da aikin yi a ƙasar nan. Na biyu, rake da ake nomawa, domin abin mamaki Najeriya tana daga cikin ƙasar da tafi ƙasashen Afirka noma rake da tumatir. Amma abin mamaki muna noma rake da yawa, jihohin kusan arewacin Najeriya kaf suna noma rake, kusan jihohin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Kuma raken nan babban abin da ake da shi shine suga, amma yau an wayi gari a cikin kaso 100 na sugan da muke amfani da shi a Najeriya, kaso 20 ne kadai Najeriya take producing, kaso 80 daga waje yake zuwa. Wanda da za a buɗe ma'aikaci da za a sarrafa wannan rake a yi suga, da jama'ar mu da yawa za su samu aikin yi. Me yasa ba za a yi ba? Rogon nan da kuke gani da ake ci, asalin rogo a ƙasashen da suka ci gaba ba cinsa ake yi ba, sitati ake yi da sauran abubuwa na gom da wane ne da ake sarrafawa a yi. Suka ce da za a haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, tumatir, rake, rogo, a samar da kamfanoni da za su sarrafa, aƙalla mutum miliyan 100 a Najeriya za su samu aikin yi. Jama'a, wannan fa ba mu zo kan man fetur ba, ba mu zo kan gypsum ba, ba mu zo kan azurfa da zinare da Allah ya hore mana ba, ba mu zo kan sana'o'inmu manya-manya su noma da kiwo ba. A iya waɗannan abubuwan guda uku kaɗai idan za a sarrafa su. Amma saboda Allah ya haɗa mu da shugabanni waɗanda ba su da tunanin ci gaban al'ummarsu, har yanzu muna cikin bala'i.
Wannan dattijon ya zo, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, yana ƙoƙarin ya gyara abubuwa, amma miyagu sun zo sun kewaye sun hana shi aiki. Buhari ne zai zo bodojinku ya tare muku shigowa da makamai? Tsakaninku da Allah, ba aikinsa ne ya wakilta ku ku je ku tare masa waɗannan abubuwan ba? Shi zai bar ofis ɗinsa ya tafi bodar Kamaru, ya tafi bodar Nijar, ya tafi bodar kaza, ya je ya tare muku waɗannan abubuwan? Shi ne zai zo jihohinku ya buɗe muku kamfanoni na sarrafa abin da al'ummarku za ta rayu? Aikinsa kawai shi ne ya ɗauki takarda ya sa hannu ya ce ya ba da approving aje a yi. Idan ya yi wannan ya gama. Abin da yake kanku ku kuma da ya tura ofisoshi ya ce ku zama wakilansa, shine ku zama wakilansa na gaskiya da amana, ku tabbatar da cewa kuna wannan aikin. Saboda haka ku daina zagin janar. Janar ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, ya yi iyakacin abin da zai iya, ya ba da dama. Mukaman da aka bayar a arewacin Najeriya guda nawa ne manya, wanda babu su a sauran wasu jihohi waɗanda ba namu ba, amma me suka tsinana mana? Me suka tsinana mana? Saboda haka muna jan hankalin duk wani wanda yake jin wani mai faɗa a jini a ƙasar nan, wallahi tallahi kuna da haƙƙi akan kashe jama'a da ake yi, da kidnapping ɗin mutane da ake sace su, ake karɓar kuɗin fansa, ake kashe su. Takaddun da ake turo mana sun yi yawa. Buƙatar addu'o'i da ake turo mana a guraren karatuttuka na cewa ga halin da al'umma take ciki, abin yayi yawa. Saboda haka wannan khutuba mun saka mata kidnapping, sunan khutubar kenan kidnapping, kuma ba ita ce ta farko ba, saura za su ziyo. Fa in uttum uduna. Wallahi duk waɗannan matsalolin sai mun kwankwaɗe su da izinin Allah, sai mun yi bayani. La tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah alƙawari yayi da malamai tun a cikin tsatsan iyayensu cewa lalle za ku yi mutane bayani, ba za ku ɓoye ba. Malamai suka ce sun yadda za su yi jawabi, kuma sai a zo a ɓoye gaskiya, ana cutar da mutane, ana hallaka bayin Allah, ana ƙwace musu kuɗaɗe. In kana kallon abubuwan da suke faruwa akan social media, waɗanda aka kama suna bayanin irin yadda suka cutar da jama'a, abin zai baka takaici ya baka haushi, ka rasa inda zaka sa kanka, ka kwana baka yi bacci ba.